Masu kallon sauran mu, barkan ku da sake kasancewa da mu a shirin mai farin jini na Lungu da Sako. Shirin Lungu da Sako shirin da yake zakulo muku matasa, magidanta har ma da dattijawa wanda suke shura ta hanyar sana'ar su ba tare da sun dogara da gwamnati ta ba su abin yi ba. A kamar kullum, shirin wannan sati zai yi tattaki na har zuwa kamfanin M2 Clean Service. M2 Clean Service kamfanin da yake tsaftace muhalli da kuma sauran wasu abubuwa wanda idan kuka je cikin shirin za ku ji daga bakin shugaban wannan kamfani. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu so mu tattauna mu ji ko wane ne shugaban wannan kamfani na M2 Clean Service kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Muhammad Mudi Yakasai, Director, Managing Director na M2 Cleaning Services.
Me ya ja hankalin ka fara aiwatar da wannan sana'a?
Ok, alhamdulillah. A gaskiya abubuwan da suka ja hankali na ganin cewa na buɗe wannan kamfani, na dogara da kaina a matsayina na matashi. Kuma duba da current situation da muke ciki na wannan ƙasa ta mu mai albarka, shi ne ƙorufan da suke yin yawa ga matasa shi ne wasu za ga mutum ya gama karatunsa, amma kuma sai ka ga ya yi zaman ma da zai na jiran neman aiki, sai ga ya wuce adadin shekarun da ya gama jami'a. To muna ta fama da irin wannan ƙorafi. Sannan kuma Allah ya taimaka, tun dai daga tasowa ta ni dama na tashi da sha'awar wanne hanyoyi zan bi in ga na zauna da ƙafata. Domin Allah ya sani ni mutum ne mai sha'awar, ban taɓa ma sha'awar in ce maka kamar aikin gwamnati, ban taɓa wannan sha'awar. Kawai buƙata ta shi ne ya za a yi dogara da kaina, in fito da wata hanya wacce bayan ni al'umma za su mora.
To wane irin ayyuka kuke aiwatarwa a M2 Cleaning Services?
Alhamdulillah, farkon lokacin da muka fara ƙirƙirar wannan kamfani, kafin mu masa rajista tun 2015, in ban manta ba, September. Ina zaune sai dama akwai kamfani da nake aiki da shi, Nuclear Security and Logistics. To a wannan rana mun je za mu sign contract da wani client, sai yake nuna buƙatarsa, me zai hana a ce zai ba mu aiki na security services, amma idan muna da wanda suke cleaning, tunda sunan ya tafi Nuclear Security and Logistics Services, me zai hana ya ba mu aiki na cleaning? Domin kuma a wannan lokacin sai muka amsa, ba ma yi ɗin, amma sai muka amsa za mu ba shi. A wannan gabar, duba da yanayi na mutane, ka san duk lokacin da za ka fara abu sabo, bai zama lallai ka yi shi perfectly ba. Dole ne daga na farko kake samun experience up to har ka zama professional a wannan harkar. Bayan dai mun ɗan samu akasi na wannan aiki, daga baya sai na dawo nake tunanin, a to ni me zai hana na yi wani tunani na samar da wannan abu? To bayan na samar da wannan abu, muna yin sa haka ba tare da rijista ba, irin za a samu irin customer service, cleaning services, irin kamar mutum ya gama gini haka, a zuwa a fito masa da datti, a yi mai mopping da waye da duk wannan cleaning services ɗin. To sai kuma daga baya Allah ya taimake mu da tunani da shawarwari ne haka, har muka kai gaba ta yin rijista wacce muka yi ta 2020. Sai ita ma dai a September ɗin, cikin watan September, ina tunanin 3 ga watan September rijistar mu ta fita, muka zama official company haka. To kuma daga wannan gaɓar sai muka ƙara ƙirƙirar wasu services ɗin, inda misali in ka ce a baya kafin ka rijista akwai abin da in za ka yi ma mutum ba zai baka ba. Inda at least yanzu rayuwa an waye mutane, kowane abu da za ka yi kamata ya ce kai modernizing ɗinsa. To kamar mu ma harka ce ta services haka, yanda masu production suke yin abu za ka suna modernizing ɗin abubuwa, to mu ma kuma namu modernizing ɗin mu shi ne ka tara certificate. Ka gane? Tunda duk wanda za ka yi wa aiki ya zo, kana da certificate na guri kaza, kana da certificate na guri kaza, kana da certificate na guri kaza.
Iya kansa wannan samun certificate ɗin wani experience ne da cewa kuma you are professional na wannan field ɗin da kake. Ka gane? To sai muka yi ƙirƙiri wasu, ko kuma in ce muka shigo, tunda ba ƙirƙirar su muka shigo da wasu services ɗin, kamar kaga akwai post construction cleaning services, akwai retainership na services. Kamar misali mu baka, za ka iya zuwa kana da gida ka ce kana buƙatar a baka misali kamar mutum biyu haka, adadin dai yadda kake so, wanda za su dinga ma maintenance na gida haka ko kuma wata masana'anta taka haka. Sannan kuma muna da waste management services wanda muke kamar za mu zo mu sa maka duro haka, mu kuma duk bayan weekend, duk bayan sati amin, za mu zo mu ringa ɗebewa, kai kuma kana biyan monthly. Bayan wannan akwai kuma training capacity building, wanda yake shi kuma misali kana da wani organization haka, kana da cleaners naka, but amma they are not professional. To mu kuma za mu zo za mu ba su wannan training ɗin.
Kamar za ku ba su
Yawwa, a ba su training yadda za su dinga gudanar da aikin ma yadda ya kamata. Bayan wannan muna da ɓangaren plumbing services. Yawwa, plumbing services haka. Bayan wannan sannan kuma muna da ɓangare na deep cleaning. Yawwa.
Shi ne kamar mai a wasu.
Yawwa, deep cleaning, aka ce maka deep cleaning services, kamar tazararsu da post construction cleaning kamar tazarar kalilanci. Ka gani? Shi post construction cleaning sabon guri ne, ka gani, za a yi ma cleaning ɗinsa. Shi kuma deep cleaning kamar misali kana cikin gurin, to amma kuma ya yi datti, kaga za a zo a yi mopping ɗin ko ina, a yi cleaning ɗin ko ina, ya zama to kamar sabo.
To in ban datse ka ba, ka ce asalin lokacin da ka fara ƙirƙirar wannan kamfani naka wata mikiya ce aka ba wani contract. To shin akwai wata makaranta da ka je ka koyi yadda ake gudanar da ake, ko kuma kawai duba kai a YouTube wasu abubuwa ka iya? Ta yaya aka yi a matsayin shugaba ka horar da ma'aikatanka?
Eh to, alhamdulillah, ka san ai duk lokacin da za ka fara abu, kuma especially wanda kake sa rai ya girma, ka tsaya da baka kuma al'umma su ma su lura da shi. Ba a shiga abu kai tsaye. Bayan da za a ci ka zo rana ɗaya ya tsalle ka dira a kan abu. Dole akwai wanda idan yi ma wani dukan, to sai dai wani ba. Gaskiya alhamdulillah na sami horarwa ta ɓangarori da dama, sannan kuma koyaushe ni gaskiya mutum ne mai bibiyar abubuwa. Ina da bibiyar abubuwa. Ganin duniya ta riga ta canza, kowane lokaci ƙirƙirar sabon abubuwa ake. Gaskiya ina da wannan abubuwan, sannan kuma na samu horarwa ƙwarai da gaske.
Akwai makaranta da ake zuwa?
Akwai makaranta, sannan kuma akwai irin na bibiyi wanda suke da professional haka yau akan harkar. Kaga kamar misali akwai mai Disco Cleaning Services, ina da good contact da shi, don tun kafin ma in fara wannan harkar na je na zauna da shi. Akwai kuma HR Cleaning Services, akwai su da irin wannan, ina ta lissafo masu suna da yawa, alhamdulillah. Sannan kuma akwai certificate da muka samu na ITF wanda ake kira Industrial Training Power. To su ma kansu wannan ba sa baka wannan certificate ɗin, at least sai ka samu training na shekara guda. Sannan kuma suna da mutane wanda suke ne professional, wanda idan ka zo da harkar da wata za ka yi kamar ta kamfanin ka za ka yi nisa, akwai mutane da suke da shi wanda za su tura ka ɓangaren irin harkar da kake yi, to za su baka training at least na shekara guda.
Shin ka yi karatun zamani?
Eh, alhamdulillah na yi karatu na zamani, ko kuma in ce ma ina cikin yi ma har yanzu.
To wani kwali ne kake ko kuma wanne kake yi?
Eh, yanzu dai karan ina Yusuf Maitama Sule University wanda nake karantar BA Chemistry. Ina final year.
Me alaƙar karatunka da kuma wannan sana'ar da kake gudanarwa?
Eh to, kusan dai alaƙar karatuna wanda nake karantar chemistry da kuma harka ta kamfanin da nake na cleaning services, alaƙar akwai alaƙa ƙwarai da gaske. Don yanzu misali, kaga duk wanda yake karanta chemistry ai ba za a gaya masa mene chemical. Ka gane?
Gaskiya ne.
Yawwa. To kuma idan ka duba harkar cleaning services, dole harka ce da sai ka yi amfani da chemical. Ganin cewar akwai masu kamar fenti haka, ɓangaren Construction cleaning, akwai masu fenti wanda za su ba fata gilasai. Kaga kuma wannan ba za ka sa abu ta ƙarfi ka ce za ka cire shi don wannan ka sa da ƙarfi za ka iya gilas ka lalata shi, ka gane?
Za ka iya
Dole sai akwai buƙatar ka yi amfani da chemical. Kaga wannan ma ya shigo Yawwa, wanda kuma kaga wannan zai deny ma na kaga zan fi sanin wani irin chemical zan yi amfani da shi ganin na fitar da wannan datti yadda ya kamata.
Wanda kuma abin da kake Daga yanzu zuwa lokacin da aka buɗe wannan kamfani, shekara nawa kai kana aiwatar da wannan sana'a? Sannan kuma yara wanda suke ƙarshen wannan kamfani adadin su nawa ne?
Eh, to, alhamdulillah, lokacin da muka fara, kamar yadda na gaya maka a baya.
Lokacin da ba official ba, yanzu da ya zama official aka buɗe office da abu, za ka yi wata nawa ko shekara nawa?
Eh, to, lokacin da ya zama official abu, 2020, 3 ga wata ke muka fara ya zama official muka samu farko. Kaga yanzu September ne yanzu, at least muna da shekara 2 kenan official, ka gane? Amma kuma kafin mu rijista kaga za mu ci muna da shekara kusan 7 ko sama da haka.
Wannan na Experience.
Muna da wani experience na baya kenan.
To adadin kamar yara ne da suke gudanar da wannan aiki?
Eh to, alhamdulillah, tun a baya mun taho da yara at least wanda muke wannan post construction cleaning services ne kuma cleaning services. A wani time wanda ban fara retainership ba gaskiya, a wani lokacin ban fara plumbing services ba gaskiya. To a wani lokacin mun taho da yara at least za su kai mutum takwas zuwa tara at least. Amma yanzu alhamdulillah da muka fara retainership daga wannan lokacin 2020 zuwa yanzu da muke 2022, at least muna da ma'aikata sun kai 30 da wani abu, ko in ce 40 ma.
Yadda ka gaya mun ka yi karatu wanda yanzu haka ma ɗalibi ne wanda kake final year. To yaran da suke wannan kamfani, kuna ba su dama ne su je su ƙaro karatu, ko kuma mutum ya zo kawai shi kenan aikin ku kaɗai zai aiwatar ba tare da ya je makaranta ba?
A'a, to ai ni yanda na tashi na gani, ko in ce daga kamfanin da muke ciki, kamar mutum ya zo ya jingina a jikinka wata alfarma ce, wata ni'ima ce wacce Allah ya baka. Inda ya so sai ya bawa wancan, kai kuma kai ne za ka je. Har gobe ina alfahari da ɗan uwana a wurin ya kasai, saboda daga gama sakandare ɗinta na fara aiki a kamfaninsa, kuma bai dakatar da ni kan cewa kan in karatu ba, wanda kaga karatun ne ya taimake ni ma ya kawo ni wannan gaɓar. Kuma ba ma ni kaɗai ba, ni da nake ɗan uwansa, duk wanda yake aiki a Media Security and Logistics kowa ya san cewa akwai dama da ake ba wa ma'aikaci ya je karatu. In fact ma har registration ma ana maka a wannan lokacin a wannan kamfanin. Ka gane? To ni ma na yi ɗauki wannan salon don ganin cewa na taimakawa wanda suke ƙarƙashina su ma wata hanya za su bi su tsaya da ƙafarsu.
Fara sana'ar nan zuwa yanzu, wani abu ne za ka kalla a matsayin wanda ka same shi ne ta silar M2 Clean Service, wato abin da nake nufi nasarori?
Eh to, gaskiya alhamdulillah nasarori ba za su yi, akwai nasarori ƙwarai da gaske. Don nasara ta farko shine wani ya zo jikinka yana cin abinci a tare da kai, wannan nasara ce ƙwarai da gaske. Bayan wannan akwai kuma nasarori na za ka san al'umma, al'umma za su san ka, akwai wannan. Saboda wani lokacin ma za ka wuce wani zai tsaya ya gaishe ka, babban mutum zai tsaya ya gaishe ka. To ba mamaki shi ba shi yake aiki a kamfanin naka ba, ɗansa ne yake aiki a kamfanin naka, amma ya taɓa ganin ka ko kuma wata alaƙa ta taɓa haɗa ku da shi, kaga wannan ma ai nasara ce. Amma akwai nasarori da dama gaskiya wanda wasu ma ba za su iya ƙirgo ba gaskiya.
Wane irin ƙalubale ka fuskanta wajen aiwatar da wannan sana'a?
Eh to, gaskiya ƙalubale, ai ka san duk abin da aka samu nasara a cikinsa dole akwai ƙalubale. Tunda mahaifina da yawa yana yawan tunatar da ni, yana yawan gaya min duk lokacin da ka ɗauko wani sabon al'amari, to kada ka taɓa tunanin ko kai zata kana ɗauko shi kawai za ka kai gaci. Ba za ka kai gaci ba gaskiya. Lokacin da kake yin sabon abu wani ƙalubale ya zo maka, alama ce ta nasara. Kuma da horarwa ma bayan mahaifina akwai horarwa ta ɗan uwana a wanda kuma da Auwalu ya rasu.
Ƙalubalen da na fara samu shi ne a M2 Cleaning Services. Babban ƙalubalen shi ne ta yaya zan yi building ɗin team. Wannan na fara samun gaskiya.
Wanda za su taya ka wajen gudanar da
Wanda za su taya ka wajen gudanar da wannan al'amura naka na wannan kamfani. Duk wani kamfani da kaga ya ci gaba, ya sami ma'aikata ne na ƙwarai, suna da standard team wanda suke da kishi suke yin abu. To gaskiya alhamdulillah, wannan na samu ƙalubale ƙwarai da gaske, saboda duk lokacin da ka jawo mutum ka ce masa yanzu za a yi harka kaza, shi lissafin shi ne kawai lokaci ɗaya za a samu kuɗi, lokaci ɗaya za a yi kaza, lokaci ɗaya za a yi kaza, lokaci ɗaya za a yi kaza, wanda kuma gaskiya ba haka ba. Yau ko da kake fara kake siyarwa misali, dole rigimar da za ka fara yi shi ne ina za ka samu customer ko kuma wanda location za ka je wanda ake buƙatar wannan fiye. Kaga shi ma wannan ƙalubale ne.
Kamar yadda ka ce mun kana ɗalibi na ƙarshe, kana final year student, sai ka gama karatunka, gwamnati sai ta baka aiki. Shin za ka ajiye wannan sana'a da kake aiwatarwa ka karɓi aikin gwamnati ko kuma yaya?
Eh to, gaskiya kamar yadda ka yi wani tambayar, abu ne mai wahala gaskiya na sauka daga kan tsari wanda yake na taimakon kaina da kuma taimakon al'umma da matasa, in ce gwamnati za ta bani wani aiki in karɓa in gaskiya. Amma misali shi aikin da za a baka kamar nawa?
To sai gwamnati za ta baka aiki wanda zai kai kuɗi kai a kamar 150,000. Za ka iya jingina wannan sana'a ta karɓi wannan aikin naka ko yaya?
Gaskiya ba raina 150,000 ne ba, amma ba zan ba.
Saboda?
Dalili shi ne da safen nan mun yi waya da kai nake cewa na tafi unguwa uku ganin wani aiki. Shi aikin gwamnati wanda za a ɗauki ₦150,000 a baka, kasancewa da yanayi na rayuwa da ake ciki, ko 200,000 za a baka, ba lallai ka je ka wannan abu. More especially a ce kai mutum ne mai nauyi a kanka, ba za ta ishe ka wannan abu. Amma kuma wannan kamfani namu mai albarka, a iya wannan wayar da muka yi da kai na ce maka na je wuri kaza, a iya wannan na samu abin da ya fi abin da ka faɗa.
A aiki
A rana ɗaya kenan, kaga aiki ɗaya kenan wanda bai fi ka yi shi kwana 2 ba, ɗaya biyu za ka iya samun wani.
Yanzu ina neman M2 Cleaning Service, ina da wani aiki da nake so a yi min. Ta yaya zan iya tuntuɓar ku? Shin kuna da wata manhaja ne ko WhatsApp ko wani namba ko wani office a da zan iya zuwa in ba da aikin nan, ko ta yaya zan iya samu?
Eh, alhamdulillah, muna da page a Facebook wanda yake M2 Cleaning Services. Muna da page a Instagram wanda yake M2 Cleaning Services. Muna da page a Twitter, shi ma M2 Cleaning Services. Sannan kuma muna da office a nan opposite da Shari'a Court ta nan Goron Dutse, wacce take kusa da prison na Goron Dutse. Office ɗin yana nan a Plaza, Maigari Plaza.
Ya sunan ta?
Maigari Plaza, Maigari Plaza. Hanyar da za ka fita ƙofar Kansakali. A nan office ɗin yake.
Hawa na nawa?
Mu ne hawa na ƙarshe daga ɓarin dama.
Wane irin kira za ka yi ga shawarwari ga 'yan uwan matasa wajen dogaro da kai?
Alhamdulillah, shawarar da zan ba wa matasa shi ne kowane lokaci kusan zan iya cewa za ta bambanta da irin shawarwarin da ake yawan ba wa matasa. Saboda ni matashi ne kuma na san irin ƙalubale da muke fuskanta, musamman ma a irin yanayi na rayuwa da muke ciki yanzu. Matasa kowa da muke shi na rayuwarsa da damuwa a tare da shi. Shi ne. Amma koyaushe shawarar da ake ba wa matashi shi ne mutum ya tashi ya karatu, ko ka je kai karatu, ko ka je kai karatu, ko ka je kai karatu. Mafi yawanci shawara tana tafiya ɓangaren mutane su je su karatu, su je su matasa su yi karatu, matasa su yi karatu. Yanayi na rayuwa da muke ciki musamman a wannan ƙasar, in ka yi karatu ma aikin yi ma wahala ne. Abu mafi mahimmanci ne yanzu da zan iya ba wa matashi shawara shi ne duk ƙanƙantar sana'a kada ya raina ta, saboda mahaifina yana yawan gaya min cewa abu ƙarami shi ke ba da babban abu. Duk lokacin da ka riƙe ƙaramin abu, ba shakka zai baka babban abu.
Amma daga lokacin da ka sa a ranka cewa lallai lallai sai daga babban abu za ka fara, to daga lokacin ka haifar wa da kanka damuwa wacce take ba ta da ranar ƙarewa. Duk lokacin da matashi ya samu abu, ko yaya yake, ko ƙanƙantarsa, ya karɓe shi ya amfani da shi. Kuma wannan abun shi zai taimake shi har ya kawo gaɓar da yake so ya cimma. Amma duk lokacin da ka ce kai sai abu babba ya zo maka sannan za ka yi shigo shi da gaske, daga lokacin za ka samu matsala. Kuma lokacin da ka karɓa abu ƙarami, kana da wani experience ne wanda yake ta bibiyar ka, wanda wannan experience ɗin zai kai ka matakin da kake so ka cimma. Ban ce matashi kada ya karatu ba, saboda karatu ko ba komai ko bai baka aiki ba zai saita maka rayuwarka. Amma kai wani tsari wanda za ka yi karatu, sannan kuma kana da wani abu wanda kake riƙewa behind karatu naka, wanda wannan ma zai taimake ka wajen karatu naka.
Wannan shi ne shawarar.
Wannan shi ne shawarar da zan iya ba matashi.
Duka duka a nan za mu tsayar ta a cikin wannan shirin namu na albarka. Da fatan masu kallo sun ilmantu da wannan shirin namu. Da mai shawara ko ƙorafi ko makamancin haka zai iya tuntuɓar mu a manhajar mu ta YouTube channel, wato Zauren Baba TV, ko kuma Facebook page ɗin mu Zauren Baba, ko WhatsApp number mu +2348066298546, ko kuma ya danna mana comment a comment section da yake manhajar YouTube ɗin mu. A madadin kafatanin ma'aikata wannan tashar tamu mai albarka, kamar wanda ya saita mana na'ura Izzuddin Muhammad Abubakar, da injiniya wannan shirin Injiniya Sami Bashir Yakasai, da taimakon wanda ya ba da umarni Kabiru Mahmud Gano, ni Usman Mahmud da na shirya na gabatar nake cewa ma ɗawa mako.